Sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, yanzu muna cikin abin da
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa.
Ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Mana like.
Na goda Allah da ka ban farin ciki na.
Kashi na 56. Lakace min hanci ya ce, "Murna kike zaki fita ko?" Na yi dariya na ce, "Eh mana." Ya ce, "Ina wayarki?" Na ce, "Tana ɗaki." Ya ce, "When last da kuka yi waya da anti?" Na ce, "3 days ago." Ya ce, "To albishiranki." Na ce, "Goro." Ya ce, "A'a, ni ba na son goro." Na ce, "Me kake so?" Ya ce, "Two things, saboda albishir ɗin da zan miki guda biyu ne." Na ce, "Me kake so to?" Ya yi ƙasa da murya ya ce, "Kiss nake." Na ɗan waro ido na ce, "Da me kuma?" Ya ce, "Something special for your own choice." Na ɗan yi jim na ce, "Na yarda, faɗa min albishir ɗin. Na matsi in ji." Ya ce, "Result ɗinku na NECO ya fito, gobe idan mun fita za mu biya cafe mu duba." Cikin farin ciki na ce, "Alhamdulillah, na ji daɗi sosai yaya. Mafarki na ya kusa tabbata." Ya ce, "Wane mafarkin?" Na ce, "Na karatu." Ya ce, "Kina son karatu ne?" Na ce, "Sosai ma yaya, burin inna ta ma kenan ta ga na yi karatu." Ya ce, "Me kike son karanta?" Na ce, "Ina son na zama likitan mata." Ya shafi kunci na ce, "Good girl, insha Allahu za ki cika burinki very soon, amma sai kin haifa mini kids." Ya ƙara zancen yana shafa shafaffen cikinta. Na shagwaɓe fuska na ce, "Sai na tsofe kenan." Ya murmushi ya ce, "A'a, shekara nawa ne kin haifa mini? Ni ko uku kika haifa min sun isa ma. Ki ta tafiya karatunki." Na ce, "Idan ina karatun ma ai zan iya." Sai kuma na shiru. Ya ce, "Wahala za ki sha, ga karatu ga renon ciki ko baby, ki bari ki haifa min ko biyu ne. Na miki alkawarin karatu har sai kin ce kin gaji." Na kwantar da kaina a ƙirjin shi na ce, "Allah ya kai mu lokacin." Cikin jin daɗi ya ce, "Amin." Abin da yake ƙara burge shi da ita kenan, ko me ya ce mata ta yi ba ta Musa masa, ko da ba ta so kuwa. Na ce, "Saura ɗayan albishir ɗin." Ya ce, "Sai kin fara bani goro na." Na ɗago da kaina na ce, "To rufe idonka ne maka." Ya ɗan murmusa tare da limshe idonsa. Kallon small pink lips ɗinta ta yi na wasu sakanni. A hankali ya ɗora nata lips ɗin akan nasa. Ta fara tsotsa. Hannunsa ya sa bayanta ya ƙara manna ta da jikinsa. Cikin jin daɗin yadda take tsotsar lips ɗin nasa kamar ta samu sweet, a hankali da dubara ya zira harshensa cikin bakinta. Ya fara bata wani hot kiss, ya daɗe yana kissing ɗinta. Da ƙyar ta samu ya barta, shi ma don ana ta kiran wayar sani. Kwantar da kanta ya yi a ƙirjin shi yana shafa gashinta tare da sauke numfashi. Lub ne a jikin shi, ni kuma ina mai da nawa numfashin. A hankali ya ɗauko wayarsa, anti ce ta kira shi. Da ta ga bai ɗaga ba, ta tura masa message, "Na tura masa number Suhailat ta WhatsApp. Na tura maka number Suhailat ta WhatsApp." Bai bi bayan kiran ba, sai reply ya mata cikin muryar shi da ta yi ƙasa sosai ya ce, "Ummu." Na ce, "Mm." Ya ce, "Bacci?" Ya ce, "Bacci?" Na ce, "Mm mm." Ya ce, "Tashi ina baki in baki ɗayan albishir ɗin." Na tashi zaune. Ya ce, "Jibi Monday insha Allah anti ta ce za ta zo ta ganki." Na rungume shi sosai na ce, "Allah ya kai mu, dama na yi missing ɗinta ita da Aliya." Ya ce, "Me yasa baki je kin gansu ba?" Na ce, "Ai ba za ka bar ni ba, kuma ina so in je sau ɗaya na taɓa zuwa fa." Ya ce, "Kai bari zan sa mana rana sai mu je bayan ta zo ɗin." Na ce, "To." Ya ce, "To a bani ragowar goro na." Na ce, "Kana son in maka waƙa?" Ya yi murmushi mai sauti ya ce, "Bana jin waƙa, amma in dai ke zaki min ina so, dan na san za ta yi daɗi a wannan daddaɗan muryar taki." Na yi murmushi na gyara zamana akan cinyar shi na fara rera masa waƙa kamar haka. To masu sauraro, ga waƙa har waƙa, amma Mama Hanifa ba ta iya rera waƙa ba. To ku gafarce ni dai, saboda ga lafuzza ga kalamai na shauƙi da wane ne da wane ne, kun dai gane irin su. To su ne dai ne aka rattaba. Da haka Ku ɗauki haske kawai, ni bari mu ci gaba daga inda aka tsaya. Lips ɗinta kawai ya ƙura wa ido yanda take motsa su abin sha'awa. Ga muryarta da ta yi daɗin daɗi gurin karya waƙar gwanin daɗi kamar kar ta daina. Haka ya ji, ya sauke ajiyar zuciyar ya ce, "Wow, ta yi daɗi sosai waƙar a bakinki, amma kuma na ji kin yi shiru, ki ci gaba mana." Na ce, "Ai ni na gama, shi kenan ita." Ya ce, "To ki ƙara min wata." Na ce, "Ita kaɗai ce fa na iya, ka bari sai na ƙara koyar wata zan maka." Ya ce, "A ina kike ji?" Na ce, "A wayar Anti Zuhura na tura." Ya ce, "Okay, mu je mu yi wanka to. Bacci nake ji." Da mamaki na kalle shi na ce, "Tun yanzu?" Ya ce, "Um." Yana sauke ni daga jikinsa, tare muka yi wankan kamar kullum. Duk da har yanzu ban daina jin kunyarsa ba, kamar yadda na kasa sabawa da shi a tarayya auratayya, ko kayan bacci bai bari sun saba suka kwanta, bai bari sun saba suka kwanta rungume da juna. Bayan wasu mintuna ya ji saukar numfashinta alamun ta yi bacci. Ajiyar zuciya ya sauke, ya lallaɓa ya zare ta daga jikinsa, turo baki ta yi ta ɓata fuska sosai. Tashi zaune ya maye mata gurbinsa da filo, gyara mata kwanciya ya lulluɓe ta da blanket iya wuya. Sauka ya daga kan gadon ya kunna light ya ɗauko wayarsa. Gefen gadon ya dawo ya zauna yana kallon Maryam, ganin bata motsa ba. Ya maida hankalin shi kan wayar da ta data ya kunna ya shiga WhatsApp. Number Suhailat da anti ta turo masa ya yi adding to contact, sannan ya shiga ya yi unblock ɗinta, ya yi mata salam. Suhailat dama tana online ɗin, tana ganin ya mata magana ta shiga yi masa reply da sauri. Daga nan kuma ta shiga zuba masa maganganu, duk dai akan ta yi missing ɗinsa ne. Tana son ganin sa, sai turo masa emoji na kuka take. Wai ya daina son ta, shi dai kawai ganin yake ba reply. A hankali ta buɗe idonta don baccin ya ɗan daina mata daɗi ga baki ɗaya. Yanzu bata iya bacci kwata-kwata idan ba a jikinsa ba. Ita kanta abin yana bata mamaki, ko sallar dare zai yi sai ta tashi ita ma. Tashi zaune na yi a hankali ina kallon bayan shi da mamakin abin da ya tayar da shi. Shi da ya ce yana jin bacci. Matsowa na yi kusa da shi cikin muryar bacci na ce, "Yaya?" Ya juyowa ya yi da mamakin jin ta a kusa da shi ya ce, "Ina baccin?" Na turo baki na ce, "Ba ka tashi ka bar ni ba?" Na ƙara zance ina kwantar da kaina a kafaɗarsa. Daidai nan wayarsa ta yi ɗan vibrate alamar shigowar sako. Kallon wayar na yi ba da niyyar komai ba. Ido na ya sauka akan sunan wanda suke chat ɗin, na ga an sa Baby Suhailat. Kallon sa na da sauri ina tashi daga jikinsa, zuciyata na wani irin bugu. Baby Suhailat. Na maimaita sunan a raina, kallonta yake shi ma ganin yadda take bin sa da wani kallo kamar na tuhuma. Yanda ta ƙura masa ido ko ƙiftawa babu ya gane da akwai wani abu. Ƙoƙarin janyo ta jikinsa ya yi, ta ƙi yarda. Cikin mamaki ya ce, "Menene wai kike kallo na haka?" Banza ne masa na rintsa idona ina jin wani irin tuƙuƙi a cikin raina. Na manta da wata Suhaila kwata-kwata a rayuwata kenan, ashe har yanzu suna tare ba su rabu ba, suna soyayya. Wasu hawaye masu ɗumi ne suka zubo min daga idona. Mustapha da ke kallon ta tamkar ya samu TV ya ji wani irin zafi a ransa. Baya son zubar hawayenta ko kaɗan. Da ta san yanda yake ji a ransa da ta daina kuka kwata-kwata a gabansa. Janyo ta jikinsa ya da ƙarfi ya ce, "Me ya faru ne?" Janye jikina nai daga nasa na ce, "Ka ƙyale ni, ka je ka ci gaba da chat da bebinka." Sai kuma na fashe da kuka sosai, kalamanta suka taɓa zuciya tare da ɓata masa rai. Sai yanzu ya gane akan me take masa hakan. Latsa wayar sai don ya duba ya ga ko akwai inda ya ce wa Suhaila wani abu na soyayya ko baby. Numfashi ya sauke da ya ga sunan da ya yi saving number Suhaila da shi. A haka anti ta turo masa da number, shi kuma da ya zo saving a wayarsa bai canza ba, shi ma ya yi saving a hakan. Ajiye wayar yayi ya matsa kusa da ita, ya rungume ta ya fara mata cikin taushin murya yana bata haƙuri, amma Maryam ta ƙi sauraron sa, kukanta kawai take yi. Rarrashin duniya ba wanda Mustapha bai wa Maryam ba, amma ta ƙi ji. Ya san dama dole sai ya yi fama, amma bai yi zaton za ta turje haka ba. Ƙarshe ma sai ta bar jikinsa ta koma can ƙarshen gadon ta ci gaba da kukanta.
Ƙyale ta yayi yana jin zuciyarsa babu daɗi ko kaɗan. Kansa har ya fara sara masa. Waya sai ya ƙara ɗauka, missing voice call ɗin Suhaila ya tarar rututu da ta ta zuba masa ganin yayi offline. Kashe datar shi yayi, ya kashe wayar gaba ɗaya. A hankali na ƙara dawowa kusa da shi. Kaina na ɗora akan kafaɗar shi ina ci gaba da kukana. Yana jin ta ya mata shiru, duk sautin kukanta na ƙara ɓata masa rai. Ya san shi ya mata laifi, domin koma ba ita ba kowace mace ce ta ga haka za ta nuna kishinta, amma shi bai ga abin ta zauna ta masa kuka ba. Baya son kukanta ko kaɗan, amma ita kamar an mata jajjagen albasa a ido, abu kaɗan sai kuka. Juyowa yayi a hankali ganin bata da niyyar daina kukan, cikin tsawa ya ce, "Ki min shiru haka." Dip ta ɗauke kukan nata tana ƙara ƙanƙame shi sosai, ta tsorata da shi da ya mata tsawar. Ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfi, a hankali ya jawo ta ta faɗo kan cinyarsa, rungume ta yi tsam a ƙirjinsa yana sauke numfashi. Cizon shi ta yi akan breast ɗinsa. Murmushi ya kawai duk da ya ji zafin cizon da ɗago ta ya yi daga ƙirjinsa yana shafa breast ɗinta yana ya ce, "In rama?" Limshe ido ta yi tana turo baki gaba. Ya ɗan mintsine ta kaɗan. Ta kwaɓa fuska kamar za ta yi kuka. Kissing lips ɗinta ya yi yana murmushi. Ya ja ta suka koma kan gadon suka kwanta. Tana manne a jikinsa. Juya masa baya ta ta matsa daga kusa da shi. Janyo ta yayi tare da juyo da ita cikin lallami ya ce, "I'm sorry, kin san ba zan iya bacci ba a jikina ba." Cikin shagwaɓa ta ce, "Ba kai ka mintsine ni ba." Yana shafa kanta ya ce, "To rama." Gashin ƙirjin shi ta shiga ja tana mintsinin shi akan breast ɗinsa. Ita a dole ramawa take. Cire hannunta yayi da zafi ya ishe shi ya ce, "Aikin rama." Ta ce, "Ni dai ban." Bakinsa da ya ɗora akan nata ya sa ta yin shiru. Ta shiga sauke numfashi sai da ya yi kissing ɗinta sosai sannan ya kwantar da ita akan ƙirjin shi. Ƙara ƙanƙame shi ta yi tare da ɗora bakinta akan nipples ɗinsa. Tana tsotsa, numfashi ya ja sosai saboda baƙon yanayin da ya ji a jikinsa. Jimawa bacci ya ɗauke ta. Ajiyar zuciya sauke ya lulluɓe su tare tofa musu addu'a ya yi. Washe gari kamar yadda ya faɗa suka fita da Maryam ta jido kayan zaƙinta. Sannan suka biya ta cafe aka duba mata result ɗinta. Ya yi kyau, alhamdulillah, an samu abin da ake fata. Yau Monday misalin ƙarfe 6 na safe anti ce zaune a ɗakinta tana shirya domin tafiya Jos. Suhailat na zaune a gefen gado tana kallon ta tunda anti ta ce mata za ta tafiya jikinta ya bata Jos zata, duk da bata faɗa mata ba a karo na babu adadi. Ta ce, "Anti, don Allah wai ina zaki?" Anti a kufule ta ce, "Inda kika aike ni, Suhaila." Suhaila ta ce, "Please anti, zan bi ki." Anti ta ce, A hakan zaki bi ni gidan mutane?" Suhaila ta yi shiru bata ce komai ba. Anti ta ci gaba da shirinta. Can Suhaila ta ƙara cewa, "To anti, za ni Kano, please." Anti ta yi shiru tana tunanin ya kamata kuma Suhaila ɗin ta je Kano. Ko dan damunta da Daddy da su Haidar suke da tambayar ta ita, amma kuma dole sai dai su je tare don ta yi wa Daddy bayanin cikin da ke jikin Suhaila ɗin. Anti ta dube ta ta ce, "Ki bari idan na dawo sai na kai ki, tunda ba jimawa zan ba a inda zani. Gobe zan dawo." Suhaila cikin jin daɗin anti ta amince za ta je Kano ta ce to. Kafin ƙarfe 7 anti ta gama shirin ta tsaf, ita da a mami za su tafi. Amma mamin bata ƙaraso gidanta ba. A hanya za su haɗu sai da ta jawa Aliya kunne akan komai Suhaila za ta yi mata kar ta kula ta. Don ma yanzu anti ta ga Suhaila ɗin kamar ta yi hankali. Saukar rana su anti suka yi. Maryam tana part ɗin Ami lokacin da Mustapha tun safe ya fice. Muna zaune a falo na ji sallamar anti, da gudu na tashi. Na je na rungume ta, ita ma rungume ni ta yi cikin murnar gani na. Sakin ta na yi ina faɗin, "Anti, sannu da zuwa." Anti da ke bin Maryam da kallo cikin jin daɗin ganin yadda ta ƙara kyau ba kaɗan ba. Ta ce, "Yauwa Maryam ɗita." Na ba ta guri ta shige ta na gaida matar da suka zo tare. Ta amsa mini cikin fara'a, Ammi ta tare su da fara'a ita ma. Bayan an gama gaisawa na ce, "Anti, ina Aliya?" Anti ta ce, Tana gida, na baro ta." Na ce, "Me ya sanya baki taho da ita ba?" Anti ta ce, "Saboda school, amma ita ma ta so zuwa." Na ce, "Wannan satin za ni biki Kano, idan An gama bikin, insha Allahu zan biyo Kaduna. Anti ta ce, "Allah ya kai mu lafiya." Muka amsa da amin. Anti ta dubi Ami ta ce, "Akwai kaya a mota kuma suna da yawa, akwai wanda zai iya shigo da su?" Ami ta ce, "Eh, bari na yi wa mai gadi da Ma'azu magana." Anti ta ce, "To, direbobin da suka kawo mu suna gurin, sai su buɗe musu motocin." Amma Ami ta amsa mata tare da fita waje. Tashi ne na kawo musu ruwa da juice. Anti bin Maryam da kallo kawai take ganin irin canzawar da ta yi ba ta wasa ba. Jikinta ya ciko sosai, musamman ƙirjinta. Ga farin da ta ƙara. Kwanciya na yi bayan na kawo musu ruwan domin yanzu na fi jin daɗin ta fiye da komai. Ɗakin Ami su anti suka shiga don yin sallah. Ami ta dawo, su Ma'azu na biye da ita a baya da manyan jakunkuna a hannunsu masu matuƙar kyau, pink color, waɗanda aka zuba kayan lefe a cikinsu. Suka ajiye, suka ƙara juyawa suka kwaso wasu ɗai-ɗai ɗai, sai da suka shigo da guda 12 da wasu katon-katon ɗin leda guda biyu. Da mamaki muke kallon kayan ni da Ammi, amma dai ba mu ce komai ba. Sai da su anti suka idar da sallah sannan take mana bayanin wai kayan lefe na ne, mu buɗe mu gani. Sosai na cika da mamaki domin ban taɓa zaton haka ba. Ammi kuwa farin ciki ne cika ta ba kaɗan ba, domin dama tana da niyyar haɗa wa Maryam lefen tunda ba a yi mata ba. Kaya na alfarma masu kyau da tsada anti ta haɗa, don fiye da rabin kayan odar su aka yi mata daga Dubai. Kuma ita ma ta sa kuɗinta a lefen sosai, lefen ya yi kyau, komai ya ji enough. Kayan sawa, takalmi, mayafai, hijabai, kayan bacci, underwears, ƙananun kaya, abayoyi, kayan shafe-shafe da na kwalliya, turarurruka, jakunkuna, ɗan kunnaye da sarƙoƙinsu. Duk dai ga su nan, sarƙar gold har biyu ta sako ta ta zobe ɗaya. Kallon kayan nake cikin tsananin farin ciki, wai duka nawa ne, abin da ban taɓa tsammanin zan samu ko da kwatan su ba. Ami ta rungume anti cikin farin ciki tana zuba mata godiya. Kimarta da ƙaunarta na ƙaruwa a cikin ranta, domin duk wanda zai so ɗanka irin haka babban masoyinka ne. Anti ta ce, "Ki daina min godiya haka Ammi, domin ni ma Mustapha ɗana ne, duk abin da zan wasu Aliya zan masa shi ma." Ammi ta ce, "Haka ne, Allah ya bar zumunci mai ɗorewa a tsakaninmu. Ya raya miki zuri'a." Anti ta ce, "Amin." Matsawa ne jikin anti a hankali na ce, "Anti na, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi." Anti ta shafi hukuncin Maryam ta ce, "Mijinki zaki yi wa godiya don kuɗinsa ne." Na yi murmushi na ce cikin jin kunya. Kafin yamma kowa na gidan ya ga lefen banda Umaima, saboda bata san har makota da ake mutunci duk sun shigo sun gani, kowa san barka da masha Allah yake. Da yamma ina kwance a falon mu akan dogo kujera, daga zuwa ajiye tsarabar da anti Temin na bige da kwanciya. Da sallama ya shigo falon duk da bai yi tunanin zai same ta ba. Tashi zaune na yi da sauri ina amsa masa. Tattausan murmushi ya sakar min tare da ware mini hannayen shi. Tashi ne nima ina murmushin duk da bana son tashin. Na ƙarasa gurin shi na faɗa jikin shi. Hannunsa ya sa ya zagaye bayanta, suka saki ajiyar zuciya a tare. Limshe ido na ne ina shakar da daɗin ƙamshinsa da nake jin daɗinsa fiye da ko da yaushe a yanzu. A hankali na ce, "Sannu da zuwa." Sai da ya raba ni da jikinsa tare da yi man kiss a goshi sannan ya ce, "Yauwa, ya na ganki a nan? Na yi zaton kina can wurin anti." Na ce, "Yanzu na dawo, na ajiye abu ne kuma na kwanta na kasa tashi." Bai ce komai ba ya kama hannuna muka shiga ɗakin shi. Muna shiga na hau kan gadon na kwanta, shi kuma ya shiga cire takalman shi. Bayan ya gama ya cire har kayan jikinsa. Sai shiga toilet zai shiga toilet ya dube ni ya ce, "Ba ta yi?" Limshe ido na na yi kawai na girgiza masa kai alamun a'a. Bai ce komai ba ya shige toilet ɗin har ya fito, ina nan yanda ya bar ni, ko ƙwaƙƙwaran motsi ban yi ba. Ya gama shirinsa tsaf cikin ƙananun kaya da suka matuƙar yi masa kyau. Sai tashin daddaɗan ƙamshinsa yake. Kan gadon ya hau, ya janyo ta ya ɗora kanta akan cinyarsa. Wuyanta ya taɓa ya ce, "Anya Ummu, lafiya ki ƙalau kuwa?" Na ce, "Me ka gani?" Ya ce, "Ni dai kawai kalar mai cuta kika mun." Na ce, To ni babu inda yake min ciwo a jikina. Lafiya ta ƙalau nake. Ya ce, "Zan kai ki dai asibiti gobe a duba ki." Na ce, "Ba sai mun je ba. Allah ni lafiya na ƙalau." Shiru ya kawai yana kallon ta. Na ce, "Ka yi Ka yi kyau. Ya murmushi ya ce, "Amma ban kai ki ba, ban kai ki ba ai." Na ce, "Ka ma fi ni. Wa ma zai haɗa, wa ma zai haɗa?" Ya ce ba kyau. Ya ce, "Ba kya kallon kanki a madubi? Amma kin ƙara kyau sosai, jikinki kamar madara." Ne dariya ce, "Kai kuma naka kamar nono." Ya dariya kawai tare da tashi na zaune ya ce, "Mu je in gaida anti." Tashi na yi ba don na so ba, muka fita. Yana kulle ƙofar part ɗinmu ne ya ce, "Yauwa, na ga amin wani text mai daɗi ana zuba mini godiya." Na ce, "Oh sorry, yanzu ma na manta da ka dawo ban maka ba. Thank you so much, kuma akwai tukuici mai tsada." Ya ce, "Thank for what?" Na ce, "Komai ma." Ban ƙara ce masa komai ba. Ya kama hannuna muka nufi part ɗin Ammi. Mustapha ya yi farin ciki da mamaki sosai da ya ga kayan da anti ta haɗo. Shi ya ma manta ana wani lefe a aure. Wato shine dalilin kuɗin da anti ta karɓa a hannunsa. Yana duba kayan kamar yadda anti ta umarce shi ya ce, "Amma anti, wannan kayan ai sun fi ƙarfin kuɗin da kika karɓa." Anti ta yi murmushi kawai don ita da ita za ta yi lefen duka. Wani dalili ne kawai ya sa ta karɓa kuɗin nasa. Ta ce, "To ai shikenan tun da dai an haɗa." Ya ce, "A'a anti." Ki anti ta katse shi da faɗin, "Ka kalli kaya kawai, amma ba ruwanka da nawa aka kashe." Godiya sosai shi ma Mustapha yi wa anti, shi ya sanya a kodayaushe yake ƙara ƙaunarta da ganin girmanta, domin anti mutum ce. Washe gari tun da safe su anti suka koma. Ammi ta yi ta yi su ƙara kwana, suka ce a'a, dama kawo kayan kawai suka zo yi. Yau Laraba ana gobe zan tafi Kano bikin Salimat. Tun safe Ami ta kira, aka zo har gida aka mani ƙunshi da kitso mai kyau. Zaman kitson da lallen da na yi duk sai na ji jikina babu daɗi. Dama ta bakin yayan kwana 2 bana jin daɗin jikina. Kawai na ki faɗa masa ne don na san tsaf zai hana ni zuwa bikin. Jiya ma yayi yayi mu je asibiti na ki yarda. Gashi yau ko abinci na kasa ci. Da daddare ina kwance akan gado a ɗakina, shi kuma yaya yana haɗa min kayan da zan tafi da su. A cikin ɗinkunan kayan lefe na na ɗauka wanda zan yi fitar biki da su. Ya ɗauko wani lace zai sa a cikin jakar da yake haɗa kayan. Na ce, "Kar ka saka shi, na fasa zuwa da shi." Bai kula ta ba, ya ci gaba da haɗawa kayan. Ya lura rigimar ta yau ta fi ta kullum. Tun jiya da daddare ya haɗa mata kayan tafiyar, amma yau da safe sai ta ce ta fasa zuwa da su, ta sake zaɓar wasu. Ya haɗa mata, yanzu ma a daren nan ta ce sai ya sake haɗa mata su ma ba da su za ta je ba. Gashi yau yana dawowa ta tare shi da rigima an mata kitso mai zafi har da masa kuka kamar shi ya aike ta. Ya rarrashe ta, an zo cin abinci kuma ta ƙi ci, ta bar shi ya ji da kewarta ta one week da zai yi mana. Na bata fuska kamar zan yi kuka, na ce, "Yaya, me yasa za ka sa mini shi? Ka cire please, ni fa na fasa zuwa da shi, ba na son kalar shi." Bai ko kalle ta ba balle ta sa ran zai amsa mata. Yana gama haɗa kayan ya fice daga ɗakin abinsa. To, masu sauraro duka, ina ga anan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.